Hanya da za a yi ratse ko?
Dr. Nasiru ba?
Eh, a baya bayan nan Dr.
Dr. Nasiru.
Nasiru, an ji wani yunkuri na haɗin gwiwa da Na wata hanya da aka ware kimanin naira miliyan 3,000 da wani abu, sama da 3,000.
Ƙauren Gwandu. Kwarai da gaske.
Za a yi aikin wannan hanya ta Yawuri.
Kwarai da gaske.
Ya aka yi abubuwa suke tafiya haka?
To dan me ba zai tafi haka ba? Ai dan kishin ƙasa ne. Ya zo dan kishin ƙasa, ya zo dan yawa al'umma aiki. Duk wannan ike birnin Kebbi da wannan ike ƙauyuka da state state yau da jihar da local government local government yau suna ƙarƙashin Dr. Nasiru. Dan haka shi ba shi da bambanci, aiki ne ya kawo shi. Shi yasa ne a to yanzu ba gashi ba uwa ina mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya haɗa aikin Kwankwaso ya gama, ya haɗa aikin Shekaru ya gama, izo inasa. To shi ma yanzu waɗannan gwamnonin gaba ɗaya zai gama aikin su waɗanda suka yi suka bari, ya zo kuma gashi ya dasa nasa. Ai farin cikin zaɓar mutumin kirki kenan, mutumin arziki mai kishin al'umma. Don haka Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, ina tabbatar maka ba shi da sa'a a nan ariyar. Bara ma tukunna in shekara 4, wallahi sai ka ce Nasiru nan gaba wani ya fito ya ce zai tsaya takara a Kebbi, wallahi babu wata jam'iyya da za ta fito ta tsaya takara a Kebbi. Domin abin da yasa duk 'yan jama'iyyun sun zaɓe shi saboda halayensa na gari, saboda mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ɗan manyan gida ne, ya taso da mutunci da komai. Don haka gaya mun, in dai da ana demokuraɗiyya mutane suna buɗe ido su zaɓi mutumin kirki irin Nasiru, to ina tabbatar maka demokuraɗiyya za ta haɓaka a Najeriya. Kuma uwa inda na ce maka ƙyauren yamma, sannan kuma ƙyauren Kebbi, ƙyaure ne na North West, sannan ƙyaure ne na Kebbi. Bara ka ga wannan shekara 4 da ƙarfin ikon Allah idan an yi, sai an wayi gari ba mai aikinsa. Irin ayyukan da ike da gudunmuwa da ike bayarwa ta matasa, da gudunmuwar da ike ba matasa, da dukkan wani al'amari da ike ba gajiyayyu da tsofaffi, abin zai baka mamaki. Yana da tausayi. Irin abin da yake idan yayi wajen magana ma kawai zaka ga cewa galibi tsofaffin Kebbi kuka suke cewa wani ya ce shekara ta 70 ban ga mutum irin ka ba, wani ya ce 60 ban taba ganin mutum irin ka ba, wani mutum ya ce 50. Tsofaffin nake a to dan me ba zan je in interview da su ba, Alhaji? Ai ba za ta yi ba. Ai idan kana so ka yi interview da mutane, ka samu tsofaffin gari, ka samu matasan gari, sannan ka samu mutanen kirki na gari, sannan ka samu mutane masu sai da ƙosai, masu balangu, masu tsire, masu sai da kayan miya, masu sai da wannan ɗan wake, maza da mata akan titi. A nan za ka san mutum mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Duk wannan ka tambaya a Kebbi zai ce son barka. Mu dai Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa mu da Dr. Nasiru. Duk gwamnonin da aka yi waɗancan guda biyu ba su da ma'ana uwa Dr. Nasiru.
Amma kwamanda yana zama ku a jihar tasa, saboda bini-bini na kan ga hotonsa da wasu jigajigai a Abuja.
Ko shekaran jiya ma ya je Abidjan, kuma ya tafi nemo alheri ne ga mutanen Kebbi. Mai amfani da ya zauna a Kebbi? Me zai yi a Kebbi? Ana Aikin al'umma ai ba shi yake yi ba, umarni yake bayarwa.
Aikin al'umma mana.
Ina kwamishinoni, ina daraktoci a Alhaji, ina famsat famsat, ina abin nan. Aikinsu ne shi iyakaci kawai i nazari, a kawo masa nazari, waje kaza suna da buƙatar aiki kaza, waje kaza suna da buƙatar aiki kaza. A to yanzu kamar kai gidanka ne, yanzu ba hira muke da kai jarida ba, da jarida ba. Insha Allahu idan baka fitowa wannan gidan rediyon gobe, ba za ka samu abincin da za ka ci da kai da iyalinka ba, sai kuma ka zauna a gida.
Zauna a can ofishinsa na can jihar domin ya ringa jin koke-koken da al'umma suke da shi.
Wallahi Nasiru ko i tsaya a Kebbi ko kai ya tsaya a Kebbi, kullum ina jin koke-koken mutanensa a local government din da Allah ya mallaka wa Kebbi.
Yana da wata hanya da yake samun?
Hanyoyi babu iyaka. Akwai mutanen kirki, mutanen arziki da nan da akwai mutuntuka da dama na a dinga kula da rayuwar al'umma. Kai bari in gaya ma, Nasiru ba wai Abuja ya je ya zauna ba, Allah ya sa ya tafi London ya je ya zauna. Na rantse maka da Allah, duk inda ike tunanin jihar Kebbi da tunanin mutanen Kebbi shine a zuciyarsa. Duk inda ije wallahi ina nemo wa ya Kebbi za ta samu mafita, wanne abu zai kawo mata wanda za ta ci gaba, wanne abu zai kawo matasa na ilimi, wanne abu zai kawo tsofaffi na inda za a taimake su, wanne abu za a kawo marasa lafiya a taimake su, wanne duk wani abu da ka sani Nasiru aikinsa kenan. Yanzu na jiya Asabar, jiya idawo daga Abidjan, kuma dai aiki yake zuwa. Kuma dan me za a ce sai ya je ya zauna a Kebbi? Tun da Kebbi take akwai wannan Wannan watan sa na shida ɗin nan ya fi shekara wajen 16 na waɗancan tsofaffin shugabannin. Me suka aikata a Kebbi? Amma yanzu gashi ya zo saboda ina da kishi. Tun da can kan ya zama gwamna dama mutumin arziki ne, ina taimako, ina jin tausayi. Shi isa mutane suke cewa sai Nasiru, sai Nasiru, birni da ƙauye. PDP, APC, wace ce, dukkan jama'iyyu suka ce wallahi mu mutum za mu sake zaɓa, ba za mu sake zaɓen wanda yake ba mutum ba.
Kar fa Jam'iyyun fa su ce kana nema ka kifar da su, alhalin su ma suna da nasu 'yan takarar
Na rantse maka da girman Allah, maganar da nake maka, galibin waɗanda suke bani wannan 'yan rahoto ɗin da nake da su, wallahi galibi a cikin mutum 10, wallahi kashi shida duk 'yan PDP ne, abokanai na ne. Kuma ina faɗa da masu arzikin Keffi, kowa ya san su a Keffi, fitattu ne kuma 'yan PDP ne. Suke cewa mu suke bani bayani, sun gamsu da tafiyar gwamnatin saboda mutum ne da yake mutunta kowa da kowa, alherinsa bai bar ko ina ya mamaye ko ina, babu bambanci tsakanin ɗan PDP da APC, baya nuna wannan bambancin saboda Allah ya mallaka masa duk mutumin Keffi yanzu ina ƙarƙashin sa, kuma ya ɗau alƙawari tsakaninsa da Allah subhanahu wataala ba zai ci amana duk wanda yake zaune a Keffi ba. Me yasa ga na ce ni ma saboda noma da nake yi zan koma Kebbi, saboda a bani gona in ƙara dan na ci gaba da yin noma in dogara da kaina. Saboda ba dan wani abu ba, shi mutumin da yake son, duk wanda yake so i dogara da kansa ya tafi Kebbi, za a ba shi gona i noma da sauransu. Ka san yanzu noma shi yake ci a duniya gabaki ɗaya.
To ina batun abin da gwamnatin tarayya ta bayar a raba, shi ya iya saukewa musamman tunda an ci koke-koke a wasu sassa?
La ila illallah. Ka san wasu jihohi taliya suke bayarwa sinki guda, a sinkin sai a samu mutum huɗu a ba su sinki ɗaya.
Leda guda ɗaya.
Leda guda ɗaya sai a samu mutum huɗu a ba su, amma billahi lazi A Nasarawa an yi.
A ina ne aka irin wannan rabon? Nasarawa State?
Nasarawa State. Kana jin sun koka a rediyo, suka ce wasu ma guda biyar ce, tsinke tsinke guda biyar saboda basifa. Amma shi buhu buhu ya ringa bayarwa, buhu buhu, ba ɗan adawa, babu wanda ɗan jama'iyya, buhu buhu ya ringa bayarwa na wannan na shinkafa.
Wai kana nufin al'ummar jihar sun samu wannan abin?
Buhu buhu ya ringa bayarwa. Billahi azimu sun gani, an ba su.
Sun gani.
Ka je ka hira mana, kai ni zan ɗauki nauyinka. Ka je Kebbi kai kwana 7, ka je ka yi binciken kuturinka nawa. Na rantse maka da Allah, duk abin da za ka kashe da hotel ɗinka da komai zan ɗauki nauyi. Ka je Kebbi don girman Allah, ka taya aiki domin ka zo ka tabbatar da gaskiyar abin da nake faɗi.
Ta ina zan je Kebbi, hanya ba lafiya ba kyau.
Shikenan, zan biya maka kuɗin jirgi daga nan zuwa Abuja, daga Abuja ka tafi Kebbi a sama. Wallahi zan biya maka da kuɗin abincinka da komai, ka je ka yawo gani. Kuma zan sa gwamnati ta baka mota dan ka ringa zuwa local government, local government ka gani.
Duk inda nake so za a kai ni ta bakin al'umma.
Wallahi duk inda kake so ka ji ta bakin al'umma ne maka alkawari, wallahi ina tabbatar maka.
Shikenan, rana ai ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta yi ƙarya, to ni kuma uwar ɗiya ba za ta yi ƙarya ba. Ina gaya maka, ina magana da yawun gwamnatin watan Kebbi ne. Na tabbata wannan alkawarin da na ɗauka wa inda yanci za su baka mota, za su baka mota, za su baka wakili, ka ringa zagayawa ko ina da ko ina.
To, kwamanda, bari in baka dama ka ɗan sha ruwa, alabashi in mun dawo sai mu ɗora. Masu sauraro, shiri na musamman kuke sauraro da kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda. Wanda a kashin farko kun ji irin tambihin da ya mana dangane da yanayin da ake ciki a jamhuriyar Nijar da ma irin wainar da ake ci gaba da toyawa ta fuskar mulkinta da kuma halin da ya ce al'ummar jihar, wato al'ummar ƙasar, sun samu kansu a ciki ta fuskar koma baya da yake ganin cewar sun samu ƙarƙashin wannan mulkin ta gwamnatin soji. Daga bisani kuma mun gangaro maƙwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin, muka yi waƙafi ko muka yi birki a jihar Kebbi. Kun ji irin bayanan da kwamanda ya mana akan yanayin da ya ce Kebbi ta ɗauki hazo, ta ɗauki sabon shiri ko kuma ta ɗauki shiri na tafiya ci gaba a fuskar yadda za a tallafi rayuwar al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kashin farko kenan kuka ji cikin wannan tattaunawa da muke yi. Bari mu shiga kashi na biyu. Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, mu dawo jihar Kano. Tunda tarihi ba zai manta da wannan rana ta Juma'ar da muka yi bankwana da ita ba. Yau kwanaki 2.
Juma'atu Mubarak.
Kotun ɗaukaka ƙara da ake fafatawa tsakanin gwaninku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda jam'iyyarku ta APC ta tsayar a matsayin wanda ya mata takara, da kuma Abba Kabir Yusuf, wanda jam'iyyar NNPP ta tsayar a matsayin ɗan takararta na gwamna, ta yi Zama na ƙarshe wanda ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa gabanta, biyo bayan wancan hukunci na kotun ƙorafin zaɓe. Abin mamaki da al'umma suka yi hadani da shi a wannan hukunci shine ga abin da mai ƙorafi ya ɗaukaka ƙara a kansa yana ƙalubalanta, sai aka ji kuma ita kotun ta tafi kan ku abin da kuka kai mata gabanta kuna ƙorafi a kansa, a kansa ta yi hukunci. Ya aka yi haka haihu a ragaya?
To ai na farko ka san idan kai ba ɓangaren shari'a kake ba, ba ka iya sanin shari'a. Alƙalan nan sun bi gaskiya, sun kuma nuna masu gaskiya ne su. Don haka wannan abu, to mu dama muna tunanin haka. Domin ni ina mamakin waɗannan gafalallun mutane 'yan jam'iyyar NNPP da suke mamaki. Su fa su suka kada kansu fa. Mu ba mu muka ga, mu mun tafi neman haƙƙinmu ne. Abin da aka yi ba daidai ba ne, an yi arin gizon ƙuri'a. Don haka ba mu yadda ba.
A kotun ƙorafin zaɓe
A kotun tarabuna farko muka ce ba mu yadda ba. Tarabuna ta binkita ta ji magana da muke faɗi gaskiya ne. Sannan aka zo aka kawo wannan mutum Harba Uke ne, wannan shi da kansa ca suka ce suna da shaidu guda 70 da wani abu. Daga ƙarshe ma ca suka ce suka yi ƙarya waya tsakanin Abuja da Kaduna waye mutu waye farko kwana 2. Daga ƙarshe 70 aka rasa, aka tantance, aka ƙare a mutum ɗaya, shine sakataren gwamnati. Shi kuma sakataren gwamnati, ka san daktoci kala-kala ne, akwai masu hankali, akwai masu shirme, akwai masu basira, akwai wawaye. Ya zo ya ce Harbau ɗin nan, ka yadda da shaidar da zai ba? Ice na yadda da ita, mun yi aiki da shi, kuma mutumin kirki ne, yana da amana. Kaga wannan su suka ba da shaida da kansu, kuma a shaida 70 da wani abu ɗaya izo. To kaga tabbatar ba su da gaskiya. Harbau i lissafi ice da ƙuri'a wacce ba ta INEC ba 160,000 da wani abu. A ina aka samo ta? Ai su kotu ma ta yi musu adalci, da sai su ritsa su ce sai sun kawo wannan ya kawo musu wannan ƙuri'ar, domin na san da an matsa kotu ta matsa za a ji kunya.
Kunyar me za a ji?
A za a ji kunya, Alhaji.
A to abinda su suke zargin cewar ku ne ma kuka zuba musu, tunda sun ce ina suka ga gwamnatin da za su samu wannan ƙuri'un da har za ku yi musu.
Yanzu Yanzu ban da dabbantaka irin ta 'yan Kwankwasiyya da shashanci da shirme irin nasu. Yau idan rigin ne mai isa ba za mu yi wa kanmu rigin mu ce mun ci gwamna ba, ga mai hankali fa. Amma ga marasa hankali, ga falallu wawaye irin su, ba za su gano haka ba. Mu fa so muke mu ci zaɓen. Ya za a yi mu ba za mu ƙara kanmu ba sai mu ƙara musu? Hankakin takara ne mu su kada mu? To mai riban mu a siyasa?
An riga an faɗi yawan ƙuri'un kowa.
A'a, to yaban ƙuri'un kowa, kuma ga ƙuri'an nan da aka kawo, kuma ita ba fa a takarda ba ce. Ballot paper ɗin ne da kanshi guda 100,000 ɗin da wani abu. Ba wai hoto ba ne, har yanzu kuma tana nan. A ina suka samu? Babu sitamfi. Aina an zo an ce nata ne, ta ce ba nata ba ne. Babu sitamfi ɗinta, babu kuma sa hannunta.
To ya aka yadda suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sai aka ji kuma kotun ku ɗaukaka ƙarar da kuka yi ta kalla maimakon tasin wanda su suke ganin cewar su ba a yi musu adalci ba?
To na farko dai ba basira gare su ba. Ai ka'idan ma appeal ɗin da suka yi ba su cika ba. Saboda abin ya rage kwana 9 za a rufe, kuma takaddun da ake buƙata a wajen su sun kai miliyan nawa. Wallahi a kwana 9 ba su cike ba. Suka yi rubu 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 har da cewa sun kawo san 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 san. To ko san ɗin Najeriya nan gaba ɗaya kuka tara. Tsarin mulki da iba alƙalai dama su tabbatar da gaskiya da adalci shine suka zo suka tabbatar da gaskiya da adalci. A buƙatar su ma ta wannan watan me ake kira?
Bibas?
Ba bibas ba, wannan abin nasu da za su kai na wannan na shigar da bukatunsu guda 22, ai babu wannan ya samu shiga. Sannan saboda batan.